Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma baya da muka je muka dawo hutun sallah, an yi azumi, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya maimaita mana. A yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar nan ta kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, kuma babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. Dokta, mune maka barka da zuwa.
To, Malam Muzammil, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya hidindimin sallah, an yi azumi, an ji?
Alhamdulillah, an yi azumi. Masha Allah. Allah ya karɓi ibada.
Amin ya Allah, to Allah ya maimaita mana. Cikin azumin nan da muka tafi bayan mun yi hutu, abubuwa da dama sun faru, musamman ma a dangane da abin da ya shafi tattalin arziki na duniya, wanda mu ma a Najeriya yanzu ya shafe mu. Ina magana akan rikici da ake tsakanin ƙasar Amerika da ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da Isra'ila suka afkawa Iran. Wanda kuma Iran ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci a siyasar duniya da kuma tattalin arziki, la'akari da yanayin da take ciki da kuma arzikin da Allah ya bata. Dokta, a cikin shirin zamu kalli abubuwa da dama dangane da abin da ya shafi wannan yaƙi da abin da ya shafe mu. Akwai abubuwa kusan guda 10, Dokta, da nake so in hali yayi za a yi mana ƙoƙari a duba mana, za mu tattauna akan su. Na farko, ita yanayin ƙasar Iran ɗin, ya yanayin ta yake? Abu na biyu, zan lissafo su ne dan ba su su san duk wani abubuwan zan mata bature za mu yi exhausting ɗinsu.
su san To yayi.
Duk sai mun cinye su.
To masha Allah.
Abu na biyu, akwai batun tattalin arzikin Iran ɗin, ƙalubale da mamakan da suke tare da ita. Abu na uku, za mu tattauna abin da ake nufi da mashigar Hormuz ɗin nan. Wannan shatale-tale ake cewa masa ko menene? Hanyar nan da ake wucewa. Muhimmancin gurin da illolin rufe gurin. Sai abu na huɗu, dalilan da suka haifar da cece-kuce tsakanin Amerika da Isra'il da ita kanta Iran. Sai abu na biyar, yadda yaƙin Amerika da Isra'ila ɗin da Iran ɗin ya shafi tattalin arzikin duniya. Abu na shida, za mu kalli manyan ƙasashen da za su fi shan wahala a wannan rikici. Sai mu gangaro na bakwai, mu kalli tasirinsa ga nahiyar Afirka wanda mu muke ciki a yanzu. Sai kuma muka sake tsuke abin, sai mu kalli tasirinsa ga mu Najeriya.
Tunda mu ma ga mai.
Ga mai yau ana magana Subhanallah.
ya ƙara wajen kaso 40 ko 50.
Sai kuma abu na tara shine zamu kalli darussa da bature yake cewa lessons da Najeriya ya kamata ta koya Da duniya gaba ɗaya.
Da duniyan ma gaba ɗaya. Darussa ya kamata.
To yanzu dakta, mu fara da na farko, ya yanayin ƙasar Iran take? Wace ce Iran?
To Malam Muzammil, Allahumma la tu'ahizni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. To ina ganin tunda an ce mu soma da yanayi na ita ƙasar Iran. To ina ganin sai mu soma da yawan al'ummar ƙasar. In ka kalli ƙasar Iran, bincike ya tabbatar su kimanin miliyan 92 ne da ɗigo uku.
Miliyan 92.
Eh, kaga sama da mutane miliyan 92 su ne adadin al'ummar wannan Ƙasa.
ƙasa.
Dama in ka kalli ɓangaren addini, kimanin kaso 90 zuwa kaso 95 za ka ga suna bin addinin Shi'anci ne. Ƙasar dama ƙasar Musulunci ce. Ragowar kaso 5 ɗin su ne wanda suke yin addinin Sunni da kuma abubuwa masu kama da haka. Kuma mu sani cewa in ka ɗauki ita wannan ƙasa ta Iran da za mu tattauna abubuwa da dama a kan ita ƙasa ta Iran ɗin, to za ga tana da ƙabilu daban-daban. Amma dai in ka kalli aƙalla kaso 61 na al'ummar ƙasar, to muna cewa Farisawa ne su. Kaga za ka iya cewa al'ummar, ko mu ce ƙabilar Farisawa, su ne suka fi yawa a cikin al'ummar Egypt.
Farisawa shi ne a tarihi mutanen Salman al-Farisi?
Su ne dai da ake faɗa. So idan ka kalla za ka ga cewa ita wannan ƙasa ta Iran da ake magana a kanta, in ka ɗauki abin da Bature yake cewa literacy rate, kaga abin da ya shafi ilimi kenan. Wannan in mutum ya duba ƙididdigar da Bankin Duniya ya fitar a shekara ta 2023. In mutum ya duba ƙididdigar da UNESCO suka fitar su ma a shekara ta 2023, in ka ɗauki al'ummar ƙasar gabaki ɗayan ƙasar, sai ka ce kaso 89 nasu duk suna da ilimi.
Kaso 80?
Duk suna da ilimi, literacy rate ɗinsu. In kuma ka ce to mu ware maza da mata, wannan ƙididdiga ta nuna kaso 93 na maza da ake da su a ƙasar gaba ɗaya suna da ilimi. Mata kuma su kaso 85 ne zuwa kaso 86 na matan da ake da su a cikin ita ƙasar gabaki ɗayanta. Kaga kenan za ka iya cewa lalle in muka yi waiwaye da.
Daga 1979 bayan an yi juyin juya hali a cikin ita ƙasar, lalle sun yi ƙoƙari wajen yi wa ilimi hidima. Sannan in ka kalli su matan, in ka raba su gida biyu, ka ce a ɗauki abin da ake cewa adult female, kaga mata masu shekaru, to za ka iya cewa kaso 86 nasu duk suna da ilimi. In ka ɗauki 'yan shekara 15 zuwa 26, to su kuma wannan bincike ya tabbatar da cewa kaso 98 zuwa kaso 99 nasu duk suna da ilimi. Wata ƙididdiga ta ita UNESCO da Bankin Duniya ta nuna cewa in ka je jami'o'insu da ake da su, to kaso 60 na ɗaliban da suke jami'o'i a Iran za ka ga mata ne. Wato nan wajen, Malam Muzammil, wani karatu guda ɗaya da ya fito mana a nan shi ne. Ka ga masu yaɗa propagandar cewa mutanen Iran suna dannewa mata ba a ba su damar ilimi ba.
haƙƙinsu,
Wannan ƙididdigar ta ƙaryata wannan abu. Kuma abin ban sha'awa, ƙididdigar sai ta fito daga bakinsu.
Su Turawan.
A to ai gashi na ce maka Bankin Duniya ne ya faɗa. Akwai abin da ake cewa World Population Review. Kaga ita ma ƙididdigar ce su suka faɗa. UNESCO ɗin nan dai, majalisar ɗinki, asusun kula da harkar ilimi ko na ƙananan yara da kimiyya da makamantansu, kaga duk nasu ne, su ne suka fito da wannan ƙididdiga. To Malam Muzammil, idan ka ƙara kallon ita wannan ƙasa ta Iran ɗin, za ka ga cewa in ka kalli map, shine taswira kenan ta duniya.
Taswira, Ƙwarai da
To in ka kalla za ƙasar Iran suna kudancin yammacin Asiya, abin da ake cewa Gabas ta Tsakiya. Sannan in ka ƙara kallon taswirar, to za ga cewa ita ƙasar Iran ta yi iyaka da waɗansu ƙasashe, wanda ya haɗa da ƙasar Iraq da muka sani, da Turkiyya, da Pakistan, da ƙasar Afghanistan da makamantansu. In mutum ya tsaya tsai kai kallo na tsanaki, in ka kalli ita Iran daga arewacin Iran, in kai kallo na tsanaki, za ka ga cewa tana da kusanci da Asiya ta Tsakiya. Waɗannan wanda ake cewa Kazakhstan, wa'annan ire-iren wa'annan ƙasashen haka.
Tajikistan,
Sannan idan ka kalle ta daga yamma, za ga tana da kusanci da wannan ƙasa ta Iraq ɗin nan. In ka kalle ta ga ɓangaren gabas, za ga tana da kusanci da Afghanistan da Pakistan da ƙasashe masu kama da haka. Kaga kenan ƙasa ce da take kusanci da wasu manyan ƙasashe da za ka wannan ɗinsu. To wani abu mai mahimmanci da ya kamata shi ma mu ɗan yi tsokaci a kansa akan ita dai ƙasa ta Iran, sai ka ɗauki yanayi na ita ƙasa. Abin da kuke cewa geography ko?
Yanayi.
To idan ka tsaya tsai ka kalli ƙasar Iran, za ga ƙasa ce take da tudun hamada da ake faɗa a tsakiyarta, sannan tana da manyan tsaunuka, kaga duwatsu kenan da suke kewaye da ita ƙasa. Shi yasa zaka ji in kana bibiyar abubuwan da yake faruwa yanzu a duniya gaba ɗaya, zaka ji ana cewa mafarki ne mai ban tsoro. Ku ne malaman Turanci, abin da kuke cewa nightmare.
Wai.
Ka gane?
Gaskiya.
Mafarki ne mai ban tsoro wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wani mummunan mafarki.
Idan ka ce za ka je ka mamaye ƙasar Iran wai cikin sauƙi, to gaskiya ka ɗauko wa kanka dala ba Gammo.
ba gammo.
Domin ƙasa ce, kamar na faɗa, tana da tudun hamada a tsakiyarta, sannan tana da manyan tsaunuka, manya-manyan duwatsu Da suka kewaye ita ƙasar gabaki ɗaya.
kewaye ta.
Kaga kenan waɗanda suke mafarkin cewa yaƙin da ake abu ne da za a kammala shi cikin ƙanƙanin lokaci ko abu mai kama da haka, to sani cewa wannan abun ba abu ne mai sauƙi ba, kuma wannan abun ba lalle ne ya yiwu ba. Kuma mu sani cewa wannan yanayin da take da shi na wannan hamada ɗin da muka faɗa, na wannan na abin da ya shafi tsaunuka da abubuwa masu kama da haka, sai ya sa mafi yawancin al'ummar ƙasar sun fi rayuwa ne a gefen ita ƙasar, inda ake samun ƙasar noma da ruwa da abubuwa masu kama da haka. Shi yasa in ka ɗauki manyan birane da ake da su a ita ƙasar, kamar irin su Tehran da ake faɗa, irin su Isfahan da ake faɗa, irin su Shiraz da makamantansu, za ga duk waɗannan jihohin ko waɗannan yankunan, za ga cewa sun bunƙasa ne Saboda a nan guraren akwai ruwa da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka, Malam Muzammil, abin kawai da nake son na ce mana a taƙaice, Iran ƙasa ce mai yawan al'umma kamar yadda muka ambata. In ka ɗauki Iran ka kamanta ta da ƙasashe irin su Iraq, za ga cewa kusan ta ninka su gida uku a yawan al'umma. Haka in ka ɗauki faɗin ƙasa da abubuwa masu kama da haka, za ka samu cewa ita ƙasar Iran ɗin nan ta fi ƙasashe da dama. Kuma ka ji abin da muka faɗa akan abin da ya shafi mas'alar ilimi, ɓangaren ma kimiyya da fasaha da makamantansu.
Da harkokin mata, ilimi.
Kaga a taƙaice za mu iya cewa ƙasar Iran Allah ya taimake su sun samu kansu a wani yanki ko waje mai kyawun gaske. Kuma mu sani cewa yanayin ita Iran ɗin yana da wahala matuƙar gaske. Ka gane, musamman waccan maganar da ne mana ta farko ga waɗanda suke tunanin in za a yaƙe su abu ne da za a kammala shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa na ce tamkar mafarki ne mai ban tsoro ga duk wani wanda yake tunani ko yake ƙoƙarin cewa za a mamaye ta. Me yasa na faɗa mana haka? Saboda in ka kalli Iran, ƙasa ce da take da duwatsu, take da hamada, take da manyan gurare masu wahalar wucewa.
Tsaunuka.
Wannan ina ganin a taƙaice ɗan tsokacin da ya kamata yi akan ita Iran ɗin.
Akan yanayin ƙasar.
Mun ji yawan al'ummata, mun ji addini da abubuwa masu kama da haka. Na.
To a gaba ta gaba, Dokta, tambaya ta biyu da nake so zan yi.
Na.
Ina so mu kalli tattalin arzikin ƙasar Iran.
Na.
Shi kansa ya tattalin arzikin yake?
Ƙasar su yake.
Sai kuma a ƙarƙashin wannan, menene ƙalubale da kuma abubuwan mamakansa da su girmar da ƙasar Iran?
To, Malam Muzammil, idan ka kalli ita ƙasa ta Iran, tana cikin ƙasashe da Allah ya musu arziki na ɗanyen mai. Idan ka ɗauki ƙasashen da suke da abin da muke cewa oil reserve, ma'ana ajiyayyen ɗanyen mai, Eh, in ka ɗauka za ga ta farko ƙasar Venezuela ce, ta biyu ƙasar Saudiya, ta uku ƙasar Iran ce.
Wanda ba a taɓa shi.
Bincike ya tabbata aƙalla Iran tana da ajiyayyen ɗanyen mai da yake ƙasa kimanin ganga biliyan 209, wanda bincike ya tabbatar nan da shekara 170 zuwa shekara 200 wannan man ba zai ƙare ba. Kaga sai ka ce ƙasa ce da Allah ya mata arzikin makamashi. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan ka sani cewa idan ka ɗauki Iran ɗin nan a duniya gabaki ɗaya, to za ka iya cewa ajiyayyen man fetur, abin da muke cewa oil reserve da ake da shi a duniya, to za ga kaso 10 zuwa kaso 12 na duniya gaba ɗaya yana hannun Iran. Haka idan ka ɗauki ɓangaren iskar gas a duniya gaba ɗaya, to Iran kusan ita ce take mallake da kaso 15.
Kaso 15?
Eh, kaso 15.
Na duniya gaba
Eh, na duniya gaba ɗaya na iskar gas da ake da shi. So kaga wannan ya fara haska maka yanayin cewa a lalle Iran ɗin nan ƙasa ce mai ƙarfi da tasiri ga tattalin arzikin duniya, ga siyasar duniya. Kuma tun kafin mu zo wane dalilai ne suka janyo ake yin yaƙin, kaga tun yanzu mutane da suke jin mu sai soma tunanin cewa a ko arzikinsu ake so a ɗiba ne, ko sun nuna wayo ya san naƙi, ko a mai kama da haka. Saboda haka, Malam Muzammil, mu sani cewa idan ka tsaya ka kalli tattalin arzikin Iran, to za ka iya cewa ya ƙunshi ikon gwamnati, ayyukan kamfaninnuwa masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin haɗin gwiwa. Kaga idan ka kalli Iran, ba za ka ce su suna tsarin gurguzu ba, ba shine socialism ba ko?
Gurguzu, communism.
Gurguzu, kwaminisanci kenan ko? Kwaminisanci kenan, duk kusan dai Wordings ɗin kusan ɗaya ne.
Da abu ɗaya ne.
Ka gane, sai ka ɗauki jari hujja, capitalism, ba shi suke yi ba. Kaga sai ka ce suna yin tsaka-tsaki, abin da muke cewa mixed economy. Tunda ya kaji abin da na faɗa, na faɗi cewa tattalin arzikinsu ya ƙunshi mai ikon gwamnati. Ɗaya kenan. Sai muka ce ayyukan kamfaninnuwa da masana'antu masu zaman kansu, sai kuma ƙungiyoyin haɗin gwiwa. Kaga wannan ya nuna maka cewa ba tsantsar tattalin arzikin jari hujja suke yi ba, ba kuma kwaminisanci suke ba, ba gurguzu Gurguzanci suke yi ba. Ya sunan wannan tsarin na harkar sarauta da ake, oligarchy da wane ne da makamantansu, to duk ba wannan suke yi ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan idan ka tsaya ka ƙara kallon ita ƙasar Iran, za ka ga cewa ƙasa ce da take da hanyoyi musamman na abubuwan da ya shafi jiragen ruwa. Yanzu idan ka ɗauki kudancin Iran, za ga cewa Iran tana da kusanci da tekun Fasha da mashigar wannan Hormuz ɗin nan da za mu zo za mu yi sharhi a kanta. Sannan ka kalli ita Iran ɗin dai, za ga tana da hanyoyi wanda ta nan ne ake zuwa a je tekun Bahar, a je tekun Rome da ake da shi, kuma da wannan me muke kiransa, Red Sea kenan, ko baƙin teku muke ce mai, ko abu a mai kama da. Kaga kenan lalle ƙasa ce mai matuƙar mahimmanci. Sannan idan ka kalli ita Iran ɗin, tana da manya-manyan tashoshin jiragen ruwa. Akwai wata tashar jirgin ruwa da ake cewa menene, ina jin ko Chabahar ne, ko Chabahar shi ka gane, babbar tasha ce ta jirgin ruwa, tana nan a cikin Iran ɗin, wanda wannan tashar ita ce take haɗa tekun Indiya da hanyoyin kasuwanci da ke yankin gaba ɗaya da sauran sassa na duniya gabaki ɗaya. Sannan kamar yadda na ambata mana, Malam Muzammil, na faɗa mana cewa idan ka ɗauke su a duniya su ne na uku. Kuma wai abin da zai baka takaici, ita wadda take tutiyar mu ne super power, ka san wa America na nawa ce? Na tara ce.
Harkar mai?
A'a, a ajiyayyen ɗanyen mai.
To, na tara.
Oil reserve ita na tara ce. Rashan ma ta takwas ce. Ta ɗaya Venezuela, ta biyu Saudiya, ta uku Iran.
Iran.
Kamar yadda na faɗa maka, bincike da aka fitar da shi na International Energy Agency da makamantansu ya tabbatar da cewa Iran suna da ajiyayyen ɗanyen mai a ƙasa wanda ya kai kimanin ganga biliyan 209.
Qatar Ka ce zai shekara 200?
Shekara 170 zuwa shekara 200.
Bai ƙare ba.
Bai ƙare ba. Kaga lalle Allah ya yi musu arziki, kuma baka san wani abu ba. Yanzu inda za ka cire ƙasar Rasha ga misali, ka ajiye ta a gefe ɗaya, to abin da bincike tabbatar shine Iran ta fi ƙasashen Turai guda 43 arziki Ɗanyen man fetur gaba ɗayansu.
Gaba ɗayansu?
Idan ka cire Rasha ka ajiye ta,
Kada ko su Ukraine, su Ingila, su Germany, su Faransa, su Portugal, Sweden, su
duka ɗebo su. Allah ya mata arziki. Ai shi yasa na ce maka in mun tafi dalilai na wannan yaƙin da ake da makamantansu, duk ƙarya ne wani magana wai nukiliya ko kaza ko kaza, kawai saboda Iran ta ƙi ta ba da kai boriya, ta ƙi yadda a yi mata wayo a ɗebe mata arzikin ƙasarta da abubuwa masu kama da haka. Sannan abu na ƙarshe a gurguje da nake son ne magana a kansa, akan shi wannan dai tattalin arzikin ƙasa na Iran, in ka kalli matsayin ita Iran ɗin da kusancin da take da shi da manyan hanyoyi na jigilar man fetur a duniya, musamman ita wannan mashiga ta Hormuz da za mu magana a kanta, ya ba ta dama ta samu ƙarfi a siyasar duniya, a siyasar tattalin arzikin duniya, ta samu tasiri matuƙar gaske wajen kasuwancin duniya da tsaron makamashi a duniya gaba ɗaya. Yanzu dai kaga ai ita wannan mashigar Hormuz ɗin ai ba rufe ta suka yi ba, kawai cewa suka yi duk wanda baya cikin yaƙin nan ya zo ya wuce.
A duk wanda baya goyon bayan.
Eh man, ai shine baka cikin yaƙin. In dai baka cikin enemies, ka zo ka wuce, ba ruwanmu da kai. Za mu
baka sun bar South Korea ma.
Ka gane ai. Eh to ai ba ai duk wanda yake sanya wannan, ka fito ka ce babu ruwanmu, mun nisanta kanmu da wannan. To kaga abin da yake faruwa a duniya. To a cikin maganganun da kai magana akan cewa wane ƙalubale tattalin arzikin Iran yake fuskanta. To wannan, Malam Muzammil, muna da masaniya, ka san an sa musu takunkumi kimanin fiye da shekara 40, tun yanzu ka ɗauki tun 1979. Tunda idan ka kalla 1953, in ban manta ba, su Amerika da 'yan amshin shatansu suka yi kutun kutun suka kayar da gwamnatin shi prime minister ɗinsu na wannan lokaci, in ban manta ba Muhammad Musaddiq sunansa. Bayan sun hamɓarar da gwamnatinsa shine suka ɗora shi wannan sha menene, Reza Pahlavi ko, suka ɗora shi kuma 1979 su Ayatollah suka zo suka yi juyin Juya hali. To fa tun daga wannan lokacin aka sa wa Iran takunkumi, abinda ku malaman Turanci kuke cewa sanction da ake faɗa. To kaga shi wannan takunkumin ya kawo Iran tsaiko matuƙar gaske. Ka gane, wajen rage yawan kasuwanci da za su yi da ƙasashen duniya, wajen zuwa a zuba musu hannun jari, wajen musayar abubuwan ilimi, kimiyya da fasaha da makamantansu. Wannan abun ɗaya daga cikin ƙalubale da Iran take fuskanta shine tana fama da hauhawa na farashin kayayyaki. Ka gane, da rashin ayyukan yi, musamman ga matasa da suke cikin ƙasa. Sannan ita ma Iran ɗin ka kalle ta, za ka iya cewa har yanzu ta dogara ne matuƙar gaske da kuɗaɗen da ake samu daga man fetur. Wayannan kusan za ka iya cewa su ne manya-manyan ƙalubale, amma in ka ce a faɗi ƙalubale guda ɗaya tilo da ya hana ruwa gudu, shine wannan takunkumin da Amerika da ƙawayenta suka sa musu kimanin shekara 40.
Da aka samu ƙawayenta.
Amma in mun tafi ƙarshen shirin inda za mu yi magana akan darussan da za a koya, to a nan wajen za mu yi magana akan wuya ba ta kisa. Domin ka kalli mutanen Iran duk da wannan takunkumin, ka ga ilimi kaso 89, ka ga yadda kimiyya da fasaha aka samu ci Eh mana, ka je ka ga makarantun su yadda suke, ka je ga gine-gine, ka je ga yadda wuta ta tsaya da ƙafarta, ka je ga abubuwa da dama na ci gaba.
La hawla wala A cikin mutum 10 kusan mutum takwas suna ilimi.
Kaga kenan duk da halin da kake ciki, matuƙar kana da zuciya, kana kishin kanka, babu wani abu da ba za ka iya ba. Saboda haka mun ji ƙalubale. Kaga abu na ƙarshe da za mu ƙarƙare a kansa akan wannan abu na biyun shine wane irin damammaki ita Iran take da shi. Kaga babbar damar su sai ka ce suna da yawan jama'a masu ilimi. Shi yasa in ka kalla kusan bincike a duniya, duk da su Amerika da 'yan amshin shatansu ba su yarda da shi ba, kusan Iran ita tafi kowa yawan mata nuclear scientist.
To, wato masu kera ko kuma masana kimiyyar ilimin makamashin kare dangi a duniya.
Masu kimiyya. Eh, ka gane. Eh, nuclear.
Iran su suke da mata masu yawan wannan ilimin.
Ka gane. Duk da su ƙasashen yamma, Amerika da makamantansu, ba su yadda ba, amma dai ko ka ƙi ko ka so, bincike ya tabbatar kaso 86 na abin da ake cewa adult female population a cikin Iran, to duk suna da ilimi, kuma kaso 60 na waɗanda suke jami'a a Iran mata ne.
Duk mata ne.
So kaga wannan zai gaskata maka cewa lalle suna da al'umma masu ilimi, kuma yara da suke 'yan shekara 15 zuwa 24, su wannan kaso 98 nasu zuwa kaso 99 duk suna da ilimi. Kaga dama ta farko da Iran take da ita, Iran za ta iya yin amfani da al'ummarta masu ɗimbin ilimi wajen gina ƙasa, kuma gashi mun gani.
Abin da yake faruwa.
Yanzu duk wayannan makaman da suke ta fito da su a ƙasar aka wannan ɗinsu.
Kuma suna cewa duk wanda suka harba suna mai gurbin.
Suna mai gurbin sa, ka gane, duk wayannan jiragen nan ma marasa matuƙa duk a cikin ƙasar ake yin su. Ka kalli banda ilimi da kimiyya da fasaha da juriya da haƙuri, kaga yadda mutanen nan, ka san a can baya da muke magana akan yanayin ƙasar, geography ɗin, mun ce maka ƙasa ce take da hamada, ƙasa ce da duwatsu suka kewaye ta da abubuwa masu kama da haka. To don Allah ka ga yadda suka yi wa wa'annan duwatsun, yadda suka sassaƙe su Eh, ta ƙasa suka yi masana'antun samar da kayayyakin yaƙi iri daban-daban.
ta ƙasa.
Ka gane ai, sun yi amfani da su ta hanyar da wani mahaluki bai taɓa tunanin za a yi wannan ba. Kaga opportunity ɗinsu na farko, suna da yawan masu ilimi. Kuma duniya ta shaida wa'annan masu ilimin sun yi musu rana, sun yi musu amfani, domin ka kalla fa, fiye da shekara 40 an sa maka takunkumi, an sa maka takunkumi ta cinikayya, ta zuba dukiyarsu ɗin ma take ajiye, tunda shi wannan Shah Reza Pahlavi ɗin, ai ka kusan dukiyar Iran ɗin ma gaba ɗayanta aka ɗiba aka kai Amerika aka ajiye.
A lokacin
sun hana su ɗiban wannan dukiya, an musu abubuwa da dama, amma wannan abin bai hana su sun ci gaba, wannan abin bai hana wuta ta tsaya da ƙafarta ba, wannan abin bai hana in ka je ga gine-gine na zamani ba, wannan abin bai hana sun gina ƙasarsu ta ɓangaren tsaron ƙasa da abubuwa
Na ji hira da aka yi da Hajiya Naja'atu Muhammad, ce ta je. Ta ce abin da ta gano, babu ƙasa a duniya da suka iya harkar furniture kamar su. Harkar kayan gadaje da waye, kujeru Nasu sa daga wanda suka fi kowa kyau a duniya.
Kayan da makamantansu. Kuma kaga in ka kalla, wata dama da suke da ita daga cikin opportunities da muke faɗa shine ci gaban ababen more rayuwa. Harkar sufuri, harkar sadarwa, makamashi.
Infrastructure.
Yanzu kaga ana ta cewa an katse harkar sadarwa. A to, ta ina suke sadarwa? Ta ina suke magana da sojojinsu? Ta ina ake sako prime ministers da wane da wane? Ta ina ƙasar gata duk abin da ake tunanin za a ci, ai muna ganin in muka kashe da wane da wane, kawai washe gari al'umma ƙasar za su fito su bore a hamɓarar da gwamnati. To kuma gashi ƙasar ta tsaya da Eh, ta ƙara haɓaka da abubuwa masu kama da haka.
Ta ƙara haɗa kai.
Sannan in ka kalli Iran, wata dama da suke da ita, suna da yiwuwar yadda za su faɗaɗa tattalin arzikinsu fiye da dogaro da man fetur. Yanzu in ka kalla, idan Allah ya sa Iran aka cire mata wannan takunkumin, kaga a iya jirage marasa matuƙa, Allah ne kaɗai ya san arzikin da za su samu. A iya waɗannan ballistic ko missiles ɗin nan ko waɗannan makaman da suke harbawa, kaga za su yi ciniki a wajen Rasha, za su yi ciniki a wajen North Korea, za su yi ciniki a wajen mutanen China, domin su kayan aikin su ta taku mutanen Turawa, tested and trusted.
Kowa ya gani.
Ka gane ai.
An gwada an
Mu kayan mu, ka gane, daban ne da na me.
An gwada. Yanzu a duniya ba wanda zaka gaya cewa makamin Iran yana aiki.
Eh, in In ba aiki, ka je ka tambayi Netanyahu.
Kowa ya yarda. Isra'ila. Netanyahu.
Ka gane ko? Ka je ka tambayi America ce me ya samu sansanin sojojinku. Ka gane ko kuke da jirgin da kun ce ba a isa a harbo shi ba, to an harbo shi. Hatta wannan Abraham Lincoln ɗin, bincike ya tabbatar Iran ɗin ta hitting ɗinsa, sannan aka janye shi aka koma Ka gane ko?
An mai da shi Greece wai za a gyara.
Saboda Eh, ka gane ai ko.
Wanda aka karya banɗakunansa sun lalace.
So idan ka kalla, za ga cewa lalle mutanen Iran sun fito da wani karatu da suka ƙara nuna wa duniya su waye su. Ka gane, wannan wata dama ce su Saudiyan nan, in ba za su yi girman kai ba, ku je ku sai kayan yaƙi a wajen mutanen Iran.
Maimakon
Ko wannan military base ɗin, ku ce Iran ta zo ta yi base ta kare ku. Ai muku kariya ta Me zai hana?
Kuma za ta kare.
To ga waɗanda su dama.
Amma dokta, Saudiya nan fa mun ji ta ce ta mai da wai ƙasar Iran wai ba musulmi ba.
A to, ai abin da za ka yi magana a kai, ka gane, dama wata ƙasa ce take mai da wani musulmi.
To addinin nan na Saudiya ne?
Ka gane ai.
Wai ta yi declare ɗinsu su ba musulmai ba.
Eh, to shine abin da za a yi tambayar da za ka yi cewa dama wani ne yake shigar da wani musulunci ko yake fitar
Ko kuma dama addinin a Saudiya ake rijista?
Nasu ne.
A Saudiya ake rijista?
Ka gane ai, a Saudiya ake ƙungiya ce. Ka gane, adi yana cikin abubuwan da idan muka zo, Malam Muzammil, za mu tsaya mu faɗaɗa karatu a kansu, domin ka kalla, Malam Muzammil, yana da kyau mu sani cewa shi a wajen mutanen Turawan yamma, kai duk kafiri a duniya, a wajen samu musulmai milla ne guda ɗaya.
Kawai abu
ɗaya ne, ba ruwansu da Shi'a, Sunni, Izala, Qadiriyya, Tijja, kwata-kwata.
Kawai musulmi.
Kawai musulmi sunansa musulmi.
Islam kawai.
Kamar yadda muka sani, shi ma kafirci abu guda ɗaya ne. Ka gane ai, abu guda ɗaya ne.
Wato kowa rabe-rabensa shi ta shafa.
Ka gane ai. Domin yanzu idan ka kalli duk wanda ya fito sai ya ce wai ba a kyauta ba, Iran tana kai hari cikin Saudi Arabia.
Saudi Arabia, ƙasar musulunci.
To kaga a nan wajen tambayar da za ka yi mutum shine, ita Saudiya sai ta ɗauki wani yanki na ƙasarta ta ba Amerika ta sansani.
A yi amfani da shi sansani.
Ka gane? Kuma waɗannan sansanin me amfanin su? Daga nan jirage suke tashi.
Ga leƙen asiri ma.
Suke kai yaƙi zuwa Iran ɗin. Daga nan ake leƙen asiri. Shi yasa Iran ta faɗi cewa mu ba wata ƙasa da muke yaƙi da ita. Saudiya ba ma yaƙi da ku, ba ma yaƙi da Oman, ba ma yaƙi da Qatar, ba ma yaƙi da Kuwait, duk gaba ɗaya. Amma kawai saƙonmu guda ɗaya ne, ku sani cewa duk wata ƙasa a wannan yankin namu da ta bada wani waje nata ga Amerika ta ce nan military base ne, to ku ƙaddara wannan wajen ba a ƙasar ku yake ba.
A America.
Za mu kawo hari. A yanzu kaga ta bada sanarwa duk wani hotel hotel da ake da shi a gaba ɗaya yankin nan inda sojojin Amerika suka je Suka ɓuya, to muna sanar da 'yan ba ruwa na su bar wannan wajen.
Suke ɓuya. Su bar wannan gurin.
Kaga a nan wajen sai kai musu adalci guda ɗaya. Babu yadda za a yi mutanen Iran su je su kai hari Kuwait, su kai hari Oman, Qatar, ko wani masallaci.
Ko wani masallaci Saudiya, Duk ba sa yi.
A me yasa ba su kai hari Turkiya ba?
To Turkiya bata ba su ba.
Ka gane ai, saboda babu sansanin. In ma akwai, me yasa ba su kai hari sansanin ita Ingila ba da makamantansu? Saboda sun fito sun ce babu ruwanmu. Amma kaga in ka kalli wancan menene?
Gasiya.
Gasiya.
Yankin Gasiya.
Eh, Gasiya can cikin tekun India. Kaga ai da duniya abin da ta sani, mutanen Iran missile din sun an harba shi, magana ke akan kilomita 100,000 Baya wuce 2000.
2000, 2000.
To kuma sai gashi sun harba shi ya tafi kilomita 4,000.
Subhanallah.
Domin abin da bincike tabbatar, ɗaya ya kusa ƙarasawa ya faɗi, ɗaya kuma sai da ya je inda wannan Base ɗin Amerika da Ingila ɗin yake, sai suka harbo shi.
Inda aka tura shi.
So kaga wannan idan ka kalla Ka gane ai, dama ai wasu ma sun ce ba harbawa Iran ɗin ta ba, ka san me ta yi?
Mahallin shahid dai ya je.
Gwaji, testing ta yi.
Testing ta yi.
Testing ta yi. Kaga yanzu ta san cewa makami na iri kaza iri kaza zan iya harba shi kimanin 4,000 ko abu mai kama da haka.
kilomita 4,000.
So duk in ka kalla, idan muka shiga cikin tattauna me ya janyo, me ya haifar da wannan yaƙin, abubuwa ne da dama da za mu tsaya mu kalle su, mu ga menene abin da ya kamata a ce. Ai babban ƙalubalen su shine wannan takunkumin. Ina ma ba a sa musu takunkumi ba.
Wai da ba a samu sunan takunkumi ba, da ina za su je?
Shine ai.
Kai.
Ka gane ai. Ai da su ne ina ganin world super power.
Wallahi za su iya zama.
Ka gane ai, tunda an mana takunkumi, an hana mu kasuwanci, an hana a zo a zuba mana hannun jari, an hana a siyan mana da makamai, ba abin da ake siyan musu. Yan masu taimaka musu ɗin Rasha ce, China, shikenan. Amma dan Allah ka ga yadda suka zauna, suka yi gina ƙasa, suka yi karatu, karatun ya musu amfani, suka samar da nukiliya scientist, suka samar da likitoci. Ka je ka ga asibitocinsu, ka je ka ga kasuwanninsu.
Ai kwanaki, dokta, kafin a fara yaƙin nan, Iran ta ba da wata sanarwa cewa ta samu nasara.
Ka gane ai. Na'am.
Abin da ake cewa scientific breakthrough. Wato a ilimin kimiyya a ce ka kai wata gaba da ka warware wata matsala.
Haka ne.
Sun ce sun samar da maganin kansa gaba ɗaya.
A gani.
Kafin a fara wannan yaƙin.
To ka ji ba?
Cutar kansa sun samar da maganin ta.
Ka ji ba? Ka gani ba? So wannan
Dakta, kafin mu shiga cikin shirin, abubuwa 10 muka lissafo za a yi. Yanzu mun yi guda biyu, za mu shiga na uku, mashigar Hormuz. Amma akwai abin da zan roƙe ka, dakta, ko a shiri na gaba ne ya kamata a bincika mana. Wai shi jagoran juyin juya hali na musulunci wanda Sheikh Ali Khamenei.
Eh, ya rasu ko?
To,
Eh, ina jin mu je tambaye.
Ni ba zan ce ya rasu ba, tunda akwai masana da suke ganin bai rasu ba. Wai za mu so mu ji gudunmawar da ya ba wa ƙasar a shekaru 40 da ya riƙe ƙasar.
Okay, to na ga.
Rawar da itaka da nasarar da ya samu wajen ɗora su na farko akan aƙida da tattalin arziki da kimiyya da fasaha. Ya kamata mu kalli rawar da gudunmawa.
Ka kai ga shi Kana ta ambato wasu daga ciki. Ka gane? Ai a cikin shekaru sama da 40 ɗin daga 1979 zuwa yanzu, duk wani ci gaba da Iran ta samu za ka alakanta shi da wannan bawan Allah. Ƙarfin sojansu, ƙarfin makamansu, ƙarfin kimiyyarsu, ƙarfin ɓangaren iliminsu, da duk wani abu, da haƙuri da juriya da kishin ƙasa.
Kuma da yake zaka san Da yake zaka san jajirtacce ne mai adalci. Ka san ɗansa wannan da ya gaje shi yanzu soja ne, shi ma ya yi yaƙi a baya.
A da shi aka yi yaƙin Gulf War na ɗaya. Na ɗauka da kace jajirtacce ne mai adalci, na ɗauka za a kawo wacce ƙadiyar ta cewa Rasha ma sun ce zo mu baka mafaka.
Kafin a kawo masa hari.
Aka ce zo ya shiga bunker.
Eh, ramin ƙasa.
Eh, ya ce dan me nake nema?
In na shiga ƙasan su 'yan ƙasa sun shiga.
Su 'yan ƙasar sun shiga. Ka gane ko? Kuma wani abu da na gani duk da bai tabbata ba, an ce 'ya'yansa gaba ɗaya ba ma wanda yake da gidan kansa, da a gidajen haya suke.
La hawla wala quwwata.
So kaga wannan shine sun ka kalli Iran, idan ka kalla mu ka san mu nan ƙasashe irin su Najeriya masu mulki muke da su, ba shugabanni ba. Su Iran shugabancin ake yi, ka gane? Sun yadda ko me zai same su ya same su don rayuwar 'yan baya ta yi kyau.
baya da mutanensu.
Ka gane ai? Shine abin da za ka kalla. Saboda haka in Allah ya da, kamar yadda ka faɗa ɗin, in muka tashi shiri na gaba, to za mu yi ƙoƙari mu kalli gudunmuwar da shi ya bayar wajen gina tattalin arzikinsu, wajen bunƙasar wajen ƙasar kai kimiyya da fasaha, ilimi da abubuwa masu kama da haka.
Gaskiya ne. Wannan bawan Allah
Na'am.
To, a gaba ta uku ita ce mashigar Hormuz. Mashigar Hormuz, wani ya ta tambaya me Hormuz ɗin nan. Amerika ta ce a buɗe Hormuz, wai wata ƙofa ce ko wani gida ne. To menene mashigar Hormuz? Tambaya ta farko. Muhimmancinsa da illolin rufe ta, amma mu fara kallon mecece mashigar Hormuz. Hormuz.
To ina ganin a Malam Muzammil, dan mu Sauwaƙa mutane da suke sauraron mu, in mutum ya kalli taswira ta ita ƙasar Iran ɗin, za ka iya cewa kusan ita mashigar Hormuz ɗin nan tana ɓangaren kudancin ita Iran ɗin. Sannan in za ka yi mutum bayani da Hausa yadda zai gane, sai ka ce wata mashiga ce ta ruwa a duniya da ita ce take haɗa tekun Fasha, ba shi kuke cewa menene, Persian Gulf ko?
Persian Gulf.
Tekun Fasha da tekun Oman da kuma tekun India. Ka ji mahimmancin ita wannan mashiga. Wata ƴar ƙaramar mashiga ta ruwa a duniya da take haɗa tekun Fasha da tekun Oman da kuma tekun India.
siririyar hanya
To nan tun da kai magana ka ce wata 'yar siririyar hanya, haka ka kira ta ko? To idan da domin kamar yadda na faɗa maka dama kan musoma, na ce maka so nake yi mu tafi a hankali dan ɗaliban ilimi da mu kanmu mu amfana da abubuwan da ake son a fito da shi. To idan ka kalli faɗi na ita wannan mashigar, faɗinta Gabaki ɗayansa kusan mil 21 ne, kimanin kilomita 33.
Faɗinta gaba ɗaya.
Wannan faɗi, faɗi, in ka kalli faɗin ita wannan mashiga ɗin ta Hormuz ɗin da take kudancin Iran ɗin, to mun faɗi cewa in ka kalli faɗinta kusan mil 21 ko ka ce kimanin kilomita 33. Amma in ka kalli tsayi, ka san can faɗi muka ce, to idan ka kalli tsaho ko tsayi na ita wannan mashigar, za ga kimanin kilomita 163 ko ka ce mil 104. Kilomita 167 ko ka ce mil 104. Kaga wannan mun faɗi faɗi, mun faɗi kuma tsayin wajen. Sannan idan ka tsaya ka kalle ta a matsayin hanyar jiragen ruwa, kaga abin da kuke cewa shipping lanes kenan ko? In ka kalle ta a matsayin kamar hanyar jiragen ruwa da ake amfani da ita, to za ga nan wajen kuma tana da ƙanƙanta sosai. Tana da ƙanƙanta, ma'ana abin da nake son na ce a nan, Malam Muzammil, ai su jiragen ruwan ka kalla za ga layi ake yi ko? Ba shipping lane ɗin kenan ba. In ka kalli nan inda ake choking point kuke cewa ko? In ka kalli nan wajen inda jiragen suke Layi suke biyowa, To wannan kimanin mil 2 ne zuwa mil 3, kilomita 2 zuwa kilomita 5 a kowane ɓangare nasa.
tahowa. Jerin gwano.
In ka kalli shipping lane ɗin, ma'ana hanyar siririyar hanyar da Jirage suke bin layi su wuce, to in ka kalli wannan za ga kimanin mil 2 zuwa mil ko kuma kilomita 3 zuwa kilomita 5 a kowane ɓangare nasa idan ka tsaya ka kalli wannan.
da suke biyowa.
Kaga yanzu a nan ina ganin daidai gwargwado ɗaliban ilimi sun ji tsayi, sun ji faɗi da abubuwa masu
Wannan kilomita 2 zuwa 3 da kake faɗa, shine a taswira nake ganin a daidai jikin Iran ɗin. A zirin ya kuma matsewa ya
Eh, za a ga shi in ka kalli wajen za ga ɗan siriri ne ɗan ikon nan.
Yake tsukewa.
Ai za ga mun ce wata ƙaramar mashiga ce. Shi yasa dan mutane su gane sai muka fito mutane ga faɗi ga tsayi na wajen gaba ɗayansa. Amma in ka kalli iya inda ka san zai iya yiwa faɗi da tsayin abu zai iya daga nan zuwa can. To amma shi jirgin ruwan in zai wuce zai cinye wajen gaba ɗaya ne. Akwai iya inda yake bi ko shipping lane ɗin ɗan wannan zirin da yake bi ya wuce, sai muka ce wannan shi idan ka ɗauke shi mil 2 ne zuwa 3 ko kilomita 3 zuwa kilomita 5.
Kawai ta
To sai ka kalla menene mahimmancin wannan mashigar ga tattalin arzikin duniya.
Dokta, kafin ka yi bayanin muhimmanci, wani abu nake fahimtuwa, ko fahimta ta ce ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
Shi wannan Hormuz ɗin, abin da nake fahimta kamar wani lungu ne wanda wasu ƙasashen Larabawa da suke da tarin arzikin man fetur suke can cikin wannan lungun mara ɓullewa.
Na'am.
Suna can su wurin baya ɓullewa. A gurin su za a ɗebo mai, kuma dole sai an zo an wuce da shi, ba wata hanya domin gurin baya ɓullewa.
Dole sai Ai yanzu Malam Muzammil, in mun zo, ai shi yasa na ce maka Allah shine gwanin hikima.
Subhanallah.
Da Allah ya tashi sai yo Iran ya ajiye su a nan waje mai hamada, mai duwatsu.
A wannan gurin. Abin da wai da Turanci ake cewa strategic.
Strategic.
Guri mai hikima.
Eh, ka gane ko? Haka Allah ya so, kuma Allah ya fi kowa sani. Sai Allah ya ce kaso 20 na man duniya ta nan Za ka ji Qatar gas ɗinta gaba ɗaya kaso 100% ta nan yake wucewa.
Ta nan zai wuce.
In mun zo za ka ji da South Korea da Japan ɗin nan, kimanin kaso 90 zuwa kaso 95 na man da suke sha ta nan ake bi a kai musu. India kaso 50. Ka gane, ita ma kanwa uwar gamin.
America.
Ita kanta kaso 7 zuwa kaso 10 na manta ta nan ake wannan ɗinsa. Duk in mun zo za ka ji wannan karatun. Ka gane ko? So wata hikima ce ta yadda dai ka faɗa, strategically. Allah ya ce to wannan inda za a bi ɗin nan To kusan ka ce a cikin Iran ɗin yake.
Naku ne.
Shi yasa in ka kalla ai 100% sun kasa sun tsare. Ba ka shiga yaƙi ba, dan ba ruwana ne, zo ka wuce. Ba wanda ya ce an rufe wajen.
Ba rufe ba.
Ka gane, in kai karambani ka shigo, to za ka sha ruwan bama bamai. Shine kawai abin da suka tsara. Kuma idan ka kalla ai to ai matsala yanzu guda ɗaya. Kai yanzu banda ma rashin adalci, Malam Muzammil. Dan Allah dan Annabi kalli tazara America da Iran.
Uwa duniya.
Eh, inda fa a ce American daga America za ta riƙa tasowa, ta zo ta riƙa kawo harin ai ta yi. Ba za ta yi ba.
La hawla wala quwwata. Tafiya ce ta kwana da kwanaki.
Ka gane ai, amma sai kuma aka zo ƙasashe 'yan uwanka A kaddara ma ba 'yan wantaka ta Cire addini, yanki ɗaya.
na addini. addini ɗaya. Yare ɗaya.
Kuka ba su
Farke ba yaren su ɗaya ba, eh, amma da yanki ɗaya.
Ka gane, kuka ba su sansani, kuma duk waɗanda suke ta surutan nan gaba da Malam Muzammil, ka yadda cewa mutanen nan sun furta ashhadu an la ilaha illallah?
Subhanallah.
Ka yadda sun furta ashhadu anna Muhammadar rasulullah? Ka yadda da wannan?
Suna sallah.
Ba ya kamata ka zama mai hankali, ba dabba ba, kai tunani.
Wani ƙarin dalili, doctor.
Me yake faruwa?
Wani ƙarin dalili, doctor.
Na.
Bincike na tabbatar da ta ƙarƙashin ƙasa wannan mutanen da suke yaƙin nan. In fa suka gama da wayannan mutanen, ku ne next.
A'a, to sai
Yanzu wannan tsarin nan na Greater Israel.
Yi mana.
Isra'ila fa tana nan da map ɗinta ta su Saudiya suna cikin ta.
To yanzu ba ka ganin abin Ba ka ganin abin da suka yi wa Lebanon?
Eh.
Ka je ka ga gadar daga southern part na Lebanon, ka je ga gadar da suka karya. Wai sun yi mai kuke sha mai ko buffer zone ko menene sun yi a wajen.
Sun ce duk wannan yankin nasu ne.
Ai Allah ya faɗa walan tarba ankal yahud walan nasara. Sai Allah ya ce mai hatta tattabi'a mai
Sai ka bi tsarin su za su yarda da kai.
Ka gane ai. Kuma wai ka kalli abin da ake faɗa wai kai Malam Muzammil, banda ma gidadanci da rashin sanin me ya kamata mutane su shugaban yankin su kare su fuskanta gaba ɗaya. Wai duk ƙaryar da ake na shani ne super power, da me kai amfani ka zama super power? Ka ce arziki.
Arziki.
To na fi ka arzikin.
Mu ne masu arziki.
Saudiya fa na biyu ce a ajiyayyen ɗanyen mai a duniya. Ita kanwa uwa gamin ta nawa ce? Ta tara ce.
Tara.
Rasha ta takwas ce. Ka gane? Shi kansa ka ɗauki matsalar shi wannan makamin ƙare dangin da ake ta magana a kansa.
Dangi. Nuclear.
Malam Muzammil, ya kamata a ce ka mallaka, ya mallaka, ka mallaka.
Kowa ya tsara kansa.
Sai kuka ce an haramta ko ya ƙara mallaka.
Su kaɗai za su mallaka.
Dan dai ba a zagi a shiri ne, da sai mu ce to ku me kuke da naku? Haka ne ai.
Kuma sun mai da kansa America wai ta ce sanda ya sa ido.
Ka gane, ka gane ai. Ka gane ai, kai me kake da naka?
Me kuma za ka yi da shi?
Me kake da naka? Kuma sannan ita Isra'il ɗin da ake ta magana a kanta, har yanzu fa Isra'il ta ƙi ta amsa tambaya da shin kuna da nukiliya ko ba ku da shi?
Sun yi shiru.
Ɗaya kenan. Na biyu, ku ba da dama yadda aka shiga Iran.
Kuma a shiga.
Aka yi bincike, ku ba da dama a shigo.
Kuma America
Kuma idan ka kalli ta Isra'il ɗin gaba ɗaya yankin nan fa ku ne fitina. Sannan ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama majalisar azzaluman duniya.
Azzaluman duniya.
Majalisar tarwatsa duniya. Domin yanzu in ka kalli wai yanzu ne wai ake fito ake cewa wai abin da Iran take yi a Tel Aviv kaza kaza wai genocide ne. A to an manta abin da suka yi a Gaza.
Gaza. Mutum wajen 70,000 fa Netanyahu.
A yanzu ba ka ga abin da suke a Lebanon, ka ga abin da suka yi wa Syria, ba wanda yake kallon wannan abin.
Ba mai musu magana.
Kuma yanzu inda adalci, ka ga kisan manya-manyan mutane da aka yi a ita Iran ɗin.
A ga yara ma.
Ka gane ai, yara 'yan makaranta.
Ya haka kawai.
'Yan makaranta.
Ya saba dokar yaƙi a
Ka gane ai, yara 'yan makaranta. Amma ka ji abin da shi Trump ne yake faɗa, wai ya ce Iran ɗin cewa Ta yi wannan abu. Ka ji fa, wai Iran
Shi yasa nake jinjina shugaban ƙasar Spain.
Ka gane ai, Iran ce. A baka ji shi wannan tunamin Malema yake kowa ɗan South Africa nan?
Eh, shugaban ƙasar South Africa.
A'a, wannan ɗan gwagwarmayar.
To.
Baka ji abin da yake faɗa ba? Ya faɗi cewa kai mutanen Iran, muna ba ku shawara, mu ba za mu iya komai ba, amma dai za mu taimaka da maganar mu ta fata baki, kar ku saurara sai an biya ku diya na asarar rayuka.
Dama ita South Africa ta nuna matsayinta a tuntuni ba ta da Isra'ila.
Ka gane Ka gane ai. Ka gane ai, duk in ka tsaya ka kalla, ga misali, ka fi mutum arziki kuma ka ce yanzu dai kaga dai ta bayyana kun ɗauka, to yanzu American ma ta kasa kare Isra'il, ballantana kun.
To ai abin haushin sun ba America mahaukatan kuɗi a tsare su.
Ka gane ai.
Yanzu ana wannan yanayin sun je sun ce tsare mu, ko kallon su bai ba.
To ai ba ma wannan ba, to wai Isra'il din ma an kasa tsare ta.
Bare ku da kuke ba su mahaukatan kuɗi.
Ka gane ai. So idan ka kalla, Malam Muzammil, abubuwa ne Allah gwanin hikima ne, shi yasa Allah ya tsaro a abubuwan kamar haka. Sannan in ka kalla a gurguje, saboda yanayi na lokaci, duk da lokaci ba zai ba mu dama nan maganar mashigar Akwai abubuwa da dama da za mu tattauna kai, amma a gurguje, in ka kalli mahimmancinta a duniya da tattalin arzikin duniya, musamman abin da ya shafi ɗanyen mai da iskar gas da abubuwa masu kama da haka, bincike ya tabbatar wannan mashigar ita ce mashiga da tafi kowace mashiga mahimmanci Amma abin da ya shafi jigilar mai a duniya.
Hormuz sai ta ba mu dama. a duniya. Da iskar gas.
Me yasa na faɗa haka? Domin ka kalla kaso 20 na dukkan man fetur, ɗanyen man fetur na duniya, ta nan wajen yake.
Wai dokta, an ka ce kaso 20, sai in ga to ai akwai ragowar kaso 80.
Eh?
Bai wadatar ba?
A to kaso 80 ɗin ta ina da ina yake fita? Najeriya, Algeria, waye waye.
Tsugul tsugul ne.
Eh, kaso 20 Ta nan zai bi.
a dunkule.
Kakka manta faɗa za a muƙaddima na faɗa mana cewa tashoshin da suke da su ta nan za a tafi wannan Oman, ka gane, Iraq da makamantansu da waye. Duk ta nan ake da India ɗin da waye da makamantansu. So kuma haka idan ka kalli abin da ake cewa a wannan jigilar gas da ake da sauran kayayyaki masu mahimmanci, ka fa lura ita wannan mashiga ta Hormuz ba fa iya jigilar ɗanyen mai da iskar gas ake yi ba. Ka gane, a nan wajen ana jigilar, yanzu yankin Turai sun dogara matuƙar gaske da abin da kuke ce shipment, kayayyaki iri daban-daban wanda ta nan wajen suke bi. Shi yasa ga yanzu tattalin arzikin duniya yanzu ne ma ake a shiga global meltdown.
Ai an ce Turai ma Allah ya musu gyaɗar dogo.
Ka gane ai. Sannan idan ka kalli a gurguje, Malam Muzammil, ita wannan mashiga ta Hormuz ɗin, in ka kalli arewacinta za ga a nan Iran take. Duk da in ka ƙara, ka san ita taswira ya ta'allaka da ta ina kake kallon abin, amma in ka kalli kudanci za ga tekun Bahar, mashigar Hormuz da abubuwa masu kama da haka. In ka kalli ita wannan mashiga daga kudu nata, to za ga ita ƙasar Oman. Kuma mu sani cewa ita dai wannan mashiga ta Hormuz nan da muke a tattauna da ita, to za ga cewa haka kuma ƙasashen tekun Fasha duk suna da alaƙa da ita. Kaga Saudi Arabia, Kuwait, Iraq, Qatar, dukkanin waɗannan da sauransu suna da alaƙa duk gaba ɗayansu, duk gaba ɗayansu suna da alaƙa matuƙar gaske da ita a wannan mashiga ta Hormuz ɗin.
Abu Dhabi
Ban sani ba idan lokaci zai ba mu dama, a gurguje za mu iya kallon kamar yadda ka ambata menene zai faru. Kaga yanzu ba a rufe ba, Malam Muzammil.
A wai ba a rufe ba?
A ba a rufe ba.
A me aka yi?
A ba a rufe ba.
Wai Hormuz nan ba a rufe ta ba?
Wallahi ba a rufe ta ba.
Me aka yi to?
A buɗe take. Kawai layi ake bi sai an yi screening.
Amma an ce suna cajar dala miliyan 2.
Eh, ni ma duk na ga wannan labaran, duk da ba a gama tabbatar da shi ba.
Ba su inganta.
Amma dai ka sani ba a rufe ba, tana buɗe, layi ake bi. Ka zo mi maka screening. Wannan daga ina yake? Daga America, in daga America ke, tun ma kan ka ƙaraso Bom zai tafi ka.
Bom ne.
Daga ina yake wannan? Daga Isra'il.
Bom ne abokin.
Bom ne. Wannan daga ina yake? Daga China yake, bismillah. Rasha ne, bismillah. Ba a rufe ba.
Amma dokta, kwanan nan na ga America ta yi wa Iran wani tayi cewa ta ɗage mata takunkumi na kwana 30, wai ta fito da man ta siya.
Eh, to ai wannan ta ce ba mu da man da za mu siya. To ka inda zaka san cewa, inda zaka san America burin kunya take, wai America ce ta fito take cewa wai da Allah da Rasha da China Wai su taimaka a zo a buɗe wannan wajen.
Da Turai.
Wai Amerika ce wai ta ce wa Iran wai ta ɗauke mata wai takunkumi, ta fito da manta a siyar. Tunda kun ce ku ba kwa buƙata, ku kun wadata, kuna da mai, waye kaza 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 kaza. Ah, to me yasa kuka damu da wannan mashiga? Kuma idan ka kalli yanzu wannan abin da ake yi, ka ce a zo a tattauna. To wayannan sojojin da kake deploying fa, kaga so kake waccan yaudarar da kai musu da farko, muna zaune muna tattaunawa. Katsam Kuma wai cikin watan azumi, cikin watan azumi kuma za a samu wasu musulmai su fito suna goyon bayan wannan abu.
Sai kai hari.
Ko menene, mun yadda duk abubuwan da aka ce Iran ta yi, duk mun yadda sun yi, amma dai babu wani aƙili da zai goyi bayan Iran, I mean da zai goyi bayan America Domin musulmi kafiri ba mu haɗa.
da Isra'ila.
Kuma kai ka san wannan abin zalunci ne, zalunci ne. Kun ce wai Iran barazana ce ga ku. To kamar yaya barazana? Me barazana da ba taɓa kai hari ba, muna haɗa baki da ba ta taɓa ba, ita kullum Ka gane, defense take yi.
A tarihin Iran bata taɓa kai Eh, bata taɓa kai wani hari. Sai dai in kai mata tarama. Wannan kuma kowane addini ya yadda.
Eh mana.
An maka karama.
Eh mana, eh mana, ka gane ko duk in ka kalli abubuwan da ake wannan, so ban sani ba idan lokaci zai ba mu dama.
Ai dokta, ba mu da lokaci.
Ba mu da lokaci.
Ai dole sai dai mu tsaya.
Ina ganin in Allah yadda, kamar yadda muka yi mutane alkawari, in mutane suna bin mu za ga abubuwa ne muka ɗauko aƙalla guda 10. Wanda ita wannan mashigar in mun shigo sati mai zuwa, to za mu yi ƙoƙari mu kalli me zai faru in aka ce an rufe ta gabaki ɗaya.
Ban sani ba idan
San na fara faɗar wata ƙididdiga ɗazu ɗin nan, maganar su Japan, za ka ji cewa South Korea, Japan.
Na zo sai mun zo ai sai a faɗa.
Duk za mu tattauna wannan.
To ne ban sani ba ko idan mun zo shirin ya zo ƙarshe ƙarshe, za mu ba da dama a shafinmu na Facebook mutane su turo tambayoyi.
Yawwa, ai tun Tun yanzu ɗin ma misali mutane za su iya, ai kai ma ba ga tambaya ɗaya ka bamu ba.
Sai mu ɗauki tambayoyi.
Cewa da Allah kana son sati mai zuwa in mun zo mu tattauna akan gudunmuwar da shi Khamenei ya bayar wajen gina tattalin arzikinsu da ci gaban ƙasarsu.
Jagoran musulunci Gaskiya ne.
Saboda haka jama'a, duk wanda yake da wata tambaya zai iya tura ku, kuma in kun tattara in mun zo In mun zo to zai iya yiwa ko a shirinmu na ƙarshe ko kuma kamar yadda muka yi wacce doka harajin, za mu iya ware wata rana guda ɗaya ka ce to Tambayoyi kawai za mu amsa.
Za mu sa a shafinmu na Facebook. Tambayoyi.
So idan mutane suna bin mu daki daki yanzu, kaga in mun gama tattauna wannan, to sai a mai matuƙar muhimmanci, wai me ya haifar da wannan rikicin?
Ai dama idan mun gama Hormuz, za mu ga dalilin da yasa aka fara wannan.
tattalin arzikin ƙasa, Sannan za mu zo mu kalli tasirinsa ga duniya. 'Yan Najeriya dai ka san har yanzu mutane sun kasa ganewa. Wai ya za a ce wancan yaƙi ya zanyo in an zo za ka ji abu ne mai sauƙi da za a gane.
Wai shaye
Abu ai Allah ne ma ya taimake mu, matatan man Alhaji Aliko Dangote ta fara aiki.
Gaskiya ne, na yadda. Dan na ga jiya ma ya rage
fara aiki ba, da bata fara aiki ba, To ai ɗanyen man tataccen ma ina za ka tafi?
La hawla.
Su American da za ka je siyowa.
La hawla.
To su suna da wanda za su sai ma ƙarshen ta ma a rasa man ma baki ɗaya.
La hawla.
Da ba dan matatan man tasu nasa ba, da yanzu ana nan ana wannan layukan, mutum ya kwana a gidan mai.
Kuma sai a ce lita 10 za a baka ko Ƙayyade ba.
Lita 10 za a baka. Kuma ƙarshen ta da man yanzu ya kai ₦3,000.
Inna lillahi.
Ka gane ai, shi yasa muka yi ta faɗa tun a can ba, shi yasa wannan gwamnatin mai ci a yanzu zan ga idan matsalar zaɓe ta zo da ya za a kalli al'ummar Najeriya. Gwamnati da kin yi alkawarin mun janye tallafin man fetur. Wannan kuɗin alkawari da kika yi na farko, za ki gyara matatan mai. Matatan man jihar Kaduna, ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2023 ko da huɗu aka ce za a gyara ta. An gyara? Da fa ka gyara iya ta Kaduna, za ta riƙa tace ganga 110,000, ya ishe mu man da muke sha.
A Najeriya.
Eh, gwamnati kika yi alkawarin za ki siyo motoci masu amfani da iskar gas guda 3,000, suna ina? Ka gane ai, shi yasa in mun zo za mu fito da darussa da ya kamata a ce Najeriya mu koya daga waɗannan abubuwan.
Allah ya kyauta. To dokta, Allah ga mu bar shi haka.
To shi
Kawai dai ina son ƙara tunasar da masu sauraron mu cewa a shirin ɗaurin ɓoye da yake zuwa muku ke jinsa yanzu, za ku iya jinsa a shafinmu na Facebook. Idan kuka hau Facebook ku sa Dala FM Kano. Kada a sa 88, ba a sawa. Kawai ka sa Dala FM Kano. In ka shiga wannan shafin na Dala FM kai following. Idan kai following kai like, za ka ga ɗaurin ɓoye ka saurara. Sannan za mu saka Ɗaurin ɓoye a gurin za mu yi wani abu, za ku gani in kun je abin nan. Za ku ga hoton ɗaurin ɓoye ko wani abu makamancin wannan, za mu ce ku rubuta tambayoyinku. A nan za ku rubuta tambayoyin naku, za mu ɗauko, za mu kawo dakta duk abin da ya shafi wannan yaƙi da ake ciki in Allah da musamman abin da ya shafi ita Iran ɗin da tattalin arziki.
Yawwa, musamman tattalin arziki, zamantakewa.
To Allah ya kyauta. Dokta, muna fatan Allah bai da kai gida lafiya.
To masha Allah, assalamu alaikum.
To masu sauraro, da ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, madadin shi Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma wato FIDAC, kuma babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi, masani a fannin tattalin arziki. Abdulkadir Muhammad Tukunta ta sautin domin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.